ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Talata 20 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1430 da 447. Litinin ne ko ba Talata? Yau Litinin ba. Wanda ya daidai da 9 ga watan 3 shekara ta 2026. Wannan shine majalisinmu na 20 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan shekara, wanda muke karatu a cikin Suratul Baƙara. Kafin ci gaba da karatu, wannan yana tambaya, ban sani ba, wannan tambayar kusan duk shekara sai an maimaita ta. Wanda yake tambayar ban sani ba ko mutum ɗaya ne ko kuma sake maimaituwa take yi daga wasu daban. In mutum ɗaya ne, wala Allah yana buƙatar ya zo ya yi magana a tattauna da shi, ko kuma amsar da ake yi bayarwa wala Allah ba ta gamsar da shi. Mai magana akan abin da ya shafi ladanci da kuma albashi a ladan, in yana nan sai ya zo daga baya ko bayan an tashi ko kuma wani lokaci na musamman. Da wancan karon an shi ma an sake kawo tambayar, an maimaita waccan shekaran ma an kawo ta, an yi magana a kai, maganar cewa ladanci aiki ne na al'umma gaba ɗaya, aiki ne na al'umma duka, amal aiki ne ta tsawu'i kuma na al'umma duka, daka a wuyan al'umma yake. A asali a shari'a baitul mali ita take ɗaukan ɗawainiyar wanda zai yi wannan aikin. Baitul mali na al'umma na musulmi shine zai ɗauki ɗawainiyar wannan aikin. Da haka duk wata ɗawainiyar wanda zai yi aikin baitul mali zai ɗauka. Idan kuma babu baitul mali fa, sai ya yi fi sabilillahi. Abubuwan da ya suke na addini in baitul mali ce ya kamata ta yi, ba baitul malin, suwa suke yi? Al'ummar musulmi suke yi. To me yasa su wayannan ayyukan su kuma al'ummar musulmin ba za su yi ba? Da haka duk aikin da yake haƙƙi ne na baitul mali kuma babu baitul malin amma akwai al'ummar musulmin, to wannan haƙƙin yana kan wannan al'ummar ne. Na ba yadda mutum ya ce ba zai yi ba sai an biya shi kaza, sai an biya shi kaza. Shine abin da aka hana a shari'a, cewa mutum sai da sharaɗi, sai da jinga, kaman aiki zai yi na jinga a biya shi. Wannan ba a yadda da shi ba, domin aiki ne na ibada da zai yi, da haka kuma dole a ɗauki ɗawainiyar shi, wanda shi ya fi cancanta ma a ɗauki ɗawainiyar shi a cikin al'umma. Kowa zai iya tashi ya tafi duk inda ya ga dama ya harkokin shi da kasuwancin shi.
tun da safe har dare. Amma in ka sa mutum ka ba shi ladanci, ka aje shi a wuri, ka aje shi a wurin nan fa kenan dindindin. Dole duk inda zai bi yana lissafa 'yan awoyi ne kawai. Faragan da yake da shi kawai tsakanin sallar asuba ne zuwa sallar azahar. Duk inda zai je dole ya dawo inda yake wannan aikin, ya bar duk abin da yake yi. In ma sana'a zai, sai dai yi a nan inda yake, a ariyar da yake. Ya zo masallaci kafin asuba ya kira sallar asuba na farko, sannan ya zauna ya jira ya kira sallah na biyu, sannan ya tafi da azahar. Kowa na can na harkokin shi, kafin lokacin sallah ya zo masallaci ya jira lokacin sallah ya kira azahar, sannan ya tafi, yana la'asar na kusa ya sake dawowa ya jira, sannan ya dawo ya yi magariba, kafin magariba ya jira ya yi ya kira sallah a gama, ya auna ya ga minti nawa ne tsakanin magariba da kiran sallar isha'i, zai iya fita ko ba zai iya fita ba, haka zai zauna. To amma gaba ɗaya kuma a cikin ƙwaƙwalwar al'ummar ma babu shi a ciki. A tunanin al'ummar ma akwai ladan a ciki? Masu yin ma abin arzikin wanda suke iya taimakon su yi wani abu a tsakani da Allah, a nan akwai wanda yake ya yi tunanin da azumin nan ya ɗan rarraba wani abu a cikin tunanin shi, ya ce wane da wane su ne ladanan da nake jin kiran sallarsa a unguwan nan, ga nasu. Akwai wanda yake tuna wannan? Ba wanda yake tuna wannan da irin wannan aikin kuma da aka ɗora musu a cikin al'umma, amma kuma ba ma iya tunanin mu kyautata musu a cikin al'umma. Kuma muna harin cewa addininmu ya ci gaba, ibadanmu ta inganta, addininmu ya kyautata. Zai yi rabo ya raba komai, amma babu tunanin ladan a ciki. Ya yi rabon azumi, ya yi na sallah, ya yi kayan sallah, ya yi kaza, ya yi duk, ya rarraba ba mutane, ya ba marayu, ya ba miskinai, ya ba kaza, amma ladan fa babu shi a cikin lissafi. To dole irin wannan tunanin sai mun sake shi, sannan da mun je mun ga wani nassi mu je mu ɗauko mu ce sai an yi bayani hukuncin ladan ya karɓi albashi ko kai ya karɓa. To me kake so ya yi? Zama zai yi kawai ya ta kira ma sallah ka zo kai sallah, shi kuma ya mutu. Minti ɗaya in ya ƙara kai ta surutu kana ƙunƙunai, an ƙi kiran sallah, har yanzu lokaci bai yi ba, ga lokaci ya yi har yanzu ba a kira ba. Kai kana so a yi ma abin da kake so, kai kuma ba za zuciyarka ko kaɗan ba za ta motsa ta yi wani abu na addini ba da zai taimaki addinin. Kullum a kira ma sallah, iyalanka wannan kiran sallan da shi suke aje sahur, da shi suke shan ruwa, da shi suke komai, amma ƙwaƙwalwarka ba ta da tunani da hankalin da za ta iya yin wani abu akan wannan alkhairin da ake ma. Wannan ba tunani ba ne wanda yake ingantacce. Kowa akwai kafar da yake toshe ma al'ummar musulmi a cikin al'umma. To idan an toshe ma al'umma wata kafa, to su ma wajibi ne a kansu su tsaya su kuma su yi abin da ya kamata akan wanda ya toshe musu wannan kafa. Ba wai kawai a bar mutum ya yi ta abin da ya ga dama, dole ya yi, in bai yi ba kuma a yi magana, shi kenan abin da aka sani. Dole a inganta rayuwar mutum idan shi ma ya ba da rayuwar shi don wani abu na al'umma. Wannan shi kuma nashi shi ma duk shigen wancan ɗin ne wanda yake da alaƙar mutum ya tsaya ya yi inganta tunanin shi. Shi yana magana ne akan bayan addu'o'i da sallama a da Allah in akwai wanda zai fitar da zakka a sa sunan shi. To.
To ana cigiya wanda zai fitar da zakka. Ga akwai sunan shi a nan har da account number. In akwai wanda zai fitar, an tashi sai ya yi magana, kawo ya fitar. Ya ban san irin tunanin da yake damun mutane ba irin wannan. Ina ji masu irin wannan tambayar ni ban san akwai wata rana da ba za ina da test a cikin message ɗin wayata ta neman ta 'yan zakkan nan ya fi guda 40. To an samu wanda zai ba da zakkan sai a kira ka a ce ka zo ka karɓa. Ni da na samu wanda zai fitar da zakkan ya ba da zakkan, ni sai in ki karɓa, sai in nemo ka, kai ka zo ka karɓa zakka kawai saboda kai ne menene me ake cewa, kai ne kiramin barara, sarkin bara na duniya. Cewa kai kawai kana jira wai a nemo wanda zai ba da zakka. Ko jiya wani ya sake turowa shi ma, suna cigiya in akwai wanda zai ba da zakka ko an samu wanda zai ba da zakka. Ni ma neman wanda zai ba da zakkar nake yi. Inda ban taɓa jin dai wani anan wanda ya ce ga zai fitar da zakka ba ko ga zakkar shi a masallacin nan, ni dai tun da nake ban taɓa ji ba. In akwai wanda ya taɓa ji kuma to babu zakka, ba a kawowa kuma ba a yi. Ban san wanda yake yi ba a cikin masallacin, ban san akwai mai yi ba. Da haka mai magana masu turowa su je su nemi wanda su je kasuwa mana su rinka tsayawa a shaguna suna ganin shagon da ya fi cika wanda ya cancanta da zakka. In ka ga shago ya cika sosai ya kamata a yi zakka, sai ka je ka kai sunanka da nambar wayanka. Amma ka kawo masallaci ba a dan ba ma wanda yake kawo. Akwai wanda yake kawo zakka masallacin nan? Babu shi gaba ɗaya. Ba wani mutum wanda yake kawo zakka a nan masallacin. Da haka babu ita. Kuma ni ban san wani a nan unguwa wanda na sani gashi yana fitar da zakka yana bayarwa ba. In ma ya kawo ni zan karɓa, ni zan fara karɓa kafin ma a neme ka malam mai takarda. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ba mu mafita.
Amin.
Da haka mutum ya tashi ya je ya aiki don ya ba da zakka shi ma, ba zauna yana jiran wanda ya yi aiki ya samu kuɗi ya ba shi zakka ba. Abin da ake so kai ma ka tashi ka sa zuciya, tunda an hana ni wannan shekara, don Allah yadda shekara mai zuwa ni ma sai na fitar da zakka. Haka ya kamata ka yi. Ba za su baka ba, sun hana. Dakan kana da zuciya yanzu kai ma ka sa abin nan himma, daga nan zuwa shekara mai zuwa kai ma ka fitar. An ci gaba ko ba a ci gaba ba? Amma an ka zauna kana ta jiran sai sun baka, ai zuciyarka za ta mutu, ka kashe kuma zuciyar wasu. Haka ka tashi kawai ka nema, daga nan zuwa shekara mai zuwa da izinin Allah, Allah zai buɗa ma kai ma ka fitar da zakka. Sai kai ka kawo waɗanda ake ka ce to kai ma an samu suna a baka, kai yanzu kai sunan kake nema na wanda za a ba, kai sai ka ba su, ka rama abin da aka yi ma kenan. Wallahu a'lam, sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad. Amin. Tsaya a darasin da ya gabata aya ta 202, 102 ko aya ta 102. Za mu sake maimaita ayar kafin mu shiga aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
ولو أنهم آمنوا. نعم.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Na'am. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani a cikin wannan aya da ta gabata dangane da irin abin da Yahudawa suka bi na abin da ya shafi sihiri da nau'o'in sihirce-sihirce da watsi da littafin Allah subhanahu wata'ala da suka yi, Allah kuma a ƙarshe ya nuna mana gaba ɗaya da su da sihirin nasu ba za su iya cutar da kowa ba sai da izinin Allah, ma'ana sai da ƙaddarawar Allah da kuma hukuntawar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ya faɗa mana cewa walaƙad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sun san cewa duk wanda ya sima kanshi wannan aiki na sihiri to ba shi da rabo a lahira. Sannan Allah ya yi Allah wadai da tir da wannan aikin da suke yi na sihiri. Allah ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, tir da wannan abin da suka sima kansu, suka aje littafin Allah suka ɗauki littafin shaiɗan ya zama shine abin da za su rinka aiki da shi, shine sihiri. Allah ce law kanu ya'lamun, inda a ce suna da ilimi sun san cewa wannan mummunan aiki ne, to da sun san cewa sun ɗauki mummunan al'amari abin Allah wadai a wurin Allah, a kuma abin Allah wadai a wurin dukkanin bayin Allah na ƙwarai. Sai Allah ya ce walau annahum amanu, inda a ce su ɗin Yahudawan za su yi imani da Allah, wattaqau su yi taƙawa, abinda Allah ya ce a yi su aikata, abinda Allah ya hana kuma su nisanci wannan abin, lamathubatun min indillahi khair, da sakamako da za su samu daga wurin Allah da zai zama shine mafi alkhairi a wurinsu fiye da wannan aikin sihirin da fasikanci da kafirci wanda ba zai zama musu alkhairi ba. Da sun yi imani sun yi taƙawa, to da sakamakon da za su samu a wurin Allah ya zama khair, ya zama musu mafi alkhairi fiye da duk wani abu da za su samu na duniya. Ko da duniyar gaba ɗaya za a ba su, to lamathubatun min indillahi khair, lada da sakamakon Allah ya fi wannan alkhairi. Da haka duk wani abu da mutum zai samu in dai bai zama ya yi imani ya yi taƙawa ba, to abin da Allah zai bayar idan an yi imani an yi taƙawa zai zama shine mafi alkhairi da wannan abin da mutum ya samu. Da haka kenan mutum ya watsar da duk wani abu wanda ba alkhairi ba ne, domin duk mai hankali yana fifita abin da yake shine alkhairi akan abin da ba alkhairi ba ne. Da haka duk waɗancan abubuwan da suka riƙe da harkar sihiri da tsafi da abubuwan da suke samu ta wannan harkar, to wannan abun babu alkhairi a ciki. Abin da yake alkhairi shine lada da tattali da Allah ya yi ma masu imani, da lada da tattali da Allah ya yi ma masu taƙawa. Da haka su ma da za su aje komai su shigo cikin masu imani, su shigo cikin masu taƙawa, to da wannan sakamakon na wurin Allah wanda yake mafi alkhairi da sun ribata da shi a wurin Allah subhanahu wata'ala a nan duniya da kuma ranar alƙiyama. A nan Ayar da ta gabata Allah ya yi bayani akan cewa wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, tir da abin da suka ɗaukar ma kansu, tir da abin da suka sema kansu na wancan fasikancin da sihirin da sauransu. A nan gargaɗi ne Allah ya yi. To da Allah ya yi gargaɗi a waccan ayar da ta gabata, to a wannan ayar kuma sai Allah ya kwaɗaitarwa, kamar yadda ya gabata dai a baya, uslubin Alƙur'ani na at-targhib wa tarhib, a kwaɗaitar, a tsoratar. A can an tsoratar da cewa labi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. A nan kuma sai Allah ya ce walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khair. Akwai sakamako na a wurin Allah wanda yake shine mafi alkhairi. Ladan Allah ya fi alkhairi, ya fi fiye da wancan mummunan aikin da Allah ya ce tir da shi. Da haka sai aka tsoratar akan wancan aikin, sannan kuma aka kwaɗaitar akan aikin alkhairi da imani da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ayar tana da alaƙa da waccan da ta gabata. Ma'ana a waccan ayar wattaba'u ma tatlu shayatin, sun bi wancan hanyar, sun bi abin da shaidanu suka zo da shi. A nan sai aka ce walau annahum amanu, ma'ana da ba su bi waccan hanyar ba, da sun yi watsi da wancan aikin na shaidanu, sun dawo sun yi imani, sun yi taƙawa, to ga abin da Allah ya tattalar musu shine lamathubatun min indillahi khair, sakamako na wurin Allah, wannan shine mafi alkhairi a gare su. Allah ya ce law kanu ya'lamun, inda sun sani, ma'ana inda sun san irin girman sakamakon Allah da irin ladan da Allah yake bayarwa, da sun gane cewa wannan ya fi musu alkhairi fiye da ɗan abin da za su samu na duniya ɗan kaɗan. Dan sun yi sihiri, sun yi kaza, an ba su kuɗi, an ba su gidaje, an ba su motoci, sun yi asarar lahira, sun zama malahu fil akhirati min khalaq. To da sun riƙe wannan imanin da aiki na ƙwarai, da sun samu alkhairi mai girma a wurin Allah, wanda inda sun sani da ba za su fifita wannan ladan na Allah akan wancan ɗan abin duniyan wanda bai taka kara ya karya ba. Da haka a nan wannan ayar ta nuna abin da suke kai ɗin nan kafirci ne. Shi yasa sai Allah ya ce walau annahum amanu, da za su yi imani su yi taƙawa. Kenan da suna da imani suna da taƙawa, da ba a ce law annahum amanu wattaqau ba. Kenan ya nuna ba su da imani, ba su da taƙawa, shi yasa suka bi abin da shaidanu suke faɗa akan mulkin Annabi Sulaiman. Kenan wanda suka bi waccan hanyar sun bi hanya ne ta marasa imani, sun bi hanya ce ta marasa taƙawa. Da haka a nan aka kira su zuwa ga imani, aka kira su zuwa ga taƙawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka waɗannan ayoyin gaba ɗaya sun yi mana magan ishara da magana akan abin da ya shafi sihiri. Sihirin nan a hukuncin Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa sihiri kafirci ne. Wayannan ayoyin da muka karanta sun tabbatar da haka. Mahallu shahid na farko a cikin ayar, Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman. An danganta sihiri zuwa ga Annabi Sulaiman. Sai Allah ya ce Annabi Sulaiman bai kafirta ba, ba kafiri ba ne, ma'ana sihiri kafirci ne. Sai Allah kuma ya sake kawowa mahallu shahid na biyu da ya tabbatar da sihiri kafirci ne. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman wala, sai ya ce walakinna shayatin kafaru. Shedanu ne suka kafirta. Me yasa suka kafirta? Allah ya ce yu'allimuna an-nasa sihira, saboda suna koyar da mutane sihiri. Kenan koyar da mutane sihiri kafirci ne. To duk abin da ko koyar da shi kafirci ne, to wannan abin shi ya fi cancanta ya zama kafirci. Da haka a wannan gabar ita ma ta tabbatar da cewa sihiri kafirci ne. Sannan Allah ya ce wa ya ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Duk wani abu wanda cuta ne tsantsa a cikin shi, kwata-kwata babu amfani a cikin shi, to wannan abun babu wani abu da za a sifanta shi da shi in ba kafirci ba. Kafirci ne tsantsar sharri da cuta wanda babu alkhairi ko kaɗan a cikin shi. Ko a giya da caca.
Allah ya ce fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. Amma a babin sihiri sai aka ce ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, abin da zai cutar da su ne tsantsa, babu wani abu da zai amfanar da su a ciki. Wannan ya nuna ya kai haddin abin da babu amfani kwata-kwata a cikin shi, ba abin da yake kaiwa wannan haddin in ba kafirci ba. Sannan a cikin ayar, mahallu shahid na huɗu, Allah ya ce ma lahu fil akhirati min khalaq, wanda duk ya riƙe sihiri to ba shi da rabo a lahira. Waye ba shi da rabon lahira? Kafiri shine wanda ba shi da rabon lahira. Amma duk mumini, duk ƙarancin imanin shi, ko da gwargwadon ƙwayar zarra ne na imani, to akwai lokacin da zai samu rabon lahira, akwai lokacin da zai shiga aljanna a lahira. Amma aka ce mutum bai da rabo kwata-kwata a lahira, wani ya tabbatar da cewa kafiri ne, ma'ana ba zai fita daga azabar Allah ba, bai da rabon lahira, bai da wani abu na aljanna kenan. To wannan gabar ita ma ta tabbatar da cewa lallai wanda yake sihiri kafiri ne, ko sihiri kafirci ne, saboda an kora rabon lahira ga duk wanda yake aiwatarwa. Domin alwa'idul mutlaq, kamar yadda malamai suke cewa, ba a yin shi sai a abin da yake kafirci ne. Ya zama wa'id gargaɗi ne sakakke, ba shi da ƙaidi. Ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da wani rabo a lahira gaba ɗaya. To wannan ya tabbatar da cewa wannan aikin kafirci ne. Sannan mahallu shahid na biyar shine wannan ayar da muka karanta yanzu, da Allah ya ce walau annahum amanu wattaqau, inda za su yi imani su yi taqawa. Kenan masu sihiri da ba su da imani kenan, yanzu ake kiransu ina ma da za su yi imani su yi taqawa. Wanda yake da imani ba a ce mai walau annahu amana, sai wanda ba shi da imani sai a ce da ma yayi imani. Ba za ka zo ka ce ma musulmi da ma ka musulunta ba, sai dai wanda bai musulunta ba a ce ina ma ka musulunta. To haka aka ce walau annahum amanu. Wannan dalili ne akan cewa wayannan masu sihirin, masu yin sihirin da masu karantar da sihirin da masu koyan sihirin, babu imani a tattare da su, shi yasa ake kiransu zuwa ga imani. Da haka wannan gabar ita ma tana tabbatar da cewa sihiri kafirci ne. Sannan a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya kore musu nasara da falahi a gaba ɗaya rayuwarsu. Allah ya ce wala yuflihu sahiru haithu ata, duk ta inda mai sihiri ya zo ba zai taɓa samun nasara ba, ba zai taɓa samun riba ba. Alfala shine az-zufru bil matlub wan najatu min al marghub, ka samu abin da kake nema, ka guje ma kuma abin da kake tsoro. To Allah ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata. A lahira me ake nema? Me ake nema a lahira? Aljanna. Me ake tsoro a lahira? Wuta. To Allah ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata, mai sihiri ba zai taɓa samun falahi ba, ba zai taɓa cimma abin da yake so ba, ba kuma zai taɓa guje ma abin da yake tsoro ba, a duniya da lahira kenan. Da haka wannan ya tabbatar da cewa mai sihiri kafiri ne da wannan ayar. Shi yasa a Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti rahimahullahu ta'ala a cikin Adwa'ul Bayan yake cewa da istiqra'i na ayoyin Alqur'ani, ma'ana da bibiyar usulubin da Qur'ani yayi amfani da shi a wannan kalmar, cewa duk inda aka samu nafiyul falah, Allah ya ce la yuflihun ko wala yuflihu, to wannan aikin zaka samu kafirci ne. Ya ce wannan ita ce a al'ada Alƙur'ani gaba ɗaya, duk inda aka kora falahi, to in ka bi aikin zaka samu aikin kafirci ne. Da haka in wannan ayar ta zo ta ce wala yuflihu sahiru haithu ata, an kora falahi, to ba ta da wata aya wadda take ‘yan uwarta wadda za a sa ta tare da ita ba kafirci ba, saboda duk ayoyin da suka kora falahi akan aikin kafirci suke magana.
Haka wannan ita ma dole za ta hau kan wannan aikin, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a wasu ayoyin: wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu lahu ma fis samawati wa ma fil ard in indakum min sultanin bihadha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, sai ya ce la yuflihun. Suwaye ya ce musu la yuflihun? Su ne wanda suke cewa ittakhadha Allahu walada, Allah yana da ɗa. A ƙarshe sai Allah ya ce la yuflihuna, ba za su samu falahi ba. Allah ya kore musu wannan nau'in na falahi. Haka a can da ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kazzaba bi ayatihi, sai ya ce innahu la yuflihu zalimuna. Sai ya ce waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah ko suke yi ma Allah ƙarya, sai Allah ya sifanta su da cewa la yuflihu zalimun, ba su samu falahi ba. Ƙaryata Allah ko yi ma Allah ƙarya menene? Kafirci ne. Haka cewa Allah yana da ɗa menene? Kafirci ne. Da dukansu an ce la yuflihuna, ba za su samu falahi ba. To haka a nan ma da Allah ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata, ya tabbatar da shi ma sihirin kafirci ne. Al-Imamu Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala a cikin littafin Al-Mughni ya naƙalto ijma'in malamai akan cewa koyan sihiri da koyar da sihirin duka wannan haramun ne da ijma'in malamai gaba ɗaya. Yace bi ghairi khilafin na arifuhu, ba wani saɓani da muka sani a tsakanin malamai akan cewa sihiri koyan shi da koyar da shi wannan haramtaccen aiki ne, haramun ɗin da hatta kai mun ji cewa ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da cewa kafirci ne yin shi. Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sifanta sihiri da cewa yana cikin as-sab'ul mubiqat. Manzon Allah ya ce ku nisanci abubuwa bakwai masu halakar da mutane. Daga cikin waɗannan abubuwan manzon Allah ya ce al-ishraku billah was-sihir, shirka, sannan na biyu sai sihiri. Daga shirka sai sihiri, saboda galibi sihiri bai taɓa yiwuwa ba tare da shirka ba. Shi yasa aka sanya shi daga cikin mafiya munin ayyuka wayanda suke halakar da mutane a bayan ƙasa. Manzo Allah ya sifanta na farko wanda shine mafi girman zunubi, sannan aka biyo baya da shirka da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa hadisi ya zo a cikin Musnad na al-Imam al-Bazzar da al-Mu'jam na al-Imam al-Tabarani daga Imran ibn Husayn radiyallahu anhuma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu aw takahhana aw tukuhina lahu aw sahara aw suhira lahu. Manzon Allah ya ce duk wanda yayi camfi ko ya je aka yi mai camfi ko ya bokanci ko ya je aka yi mai bokanci ko ya sihiri ko ya je aka yi mai sihiri, manzo Allah ya ce to wayannan gaba ɗaya ba sa tare da mu, ba mu ba su. Sai ya ce wa man ata kahinan fa saddaqahu bima qal faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Manzo Allah ya ce to duk wanda ya je wurin boka kuma ya faɗa mai magana ya yadda ya gasgata shi, to wannan ya kafirce ma abin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar ya kafirce ma Alƙur'ani ne, domin Allah ya hana ya haramta wannan, ya tabbatar da kafirci ne. To duk wanda ya je ya yadda da su, to wannan ya kafirce ma abin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad da kuma Sahih na al'imamu Muslim daga wata daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man ata arrafan fasa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Manzan Allah ya ce duk wanda ya je wurin boka Ko ɗan duba ya tambaye shi wani abu, manzo Allah ya ce sai yayi kwana 40 yana sallah Allah bai karɓi sallar shi ba. Kuma dole sai yayi, amma sallar ba za a karɓi ta ba. To mutumin da wanda zuwa wurin shi kawai ka tambaye shi akan wani abu baka yadda ba, yana haramta ma sallar kwana 40 ba za a karɓi ta ba. To ina ga shi wanda ka je wurin nashi? Shi da ka je wurin nashi, shi kuma me ya hukuncin shi? A nan a wannan hadisin an ce wanda ya je ya tambaye shi. A wancan hadisin da ya gabata manzo Allah ya ce duk wanda ya je wurin boka ko ɗan duba ya tambaye shi ya gasgata, ya kafirce ma abin da Allah ya saukar ma manzon Allah. Wanda ya gasgata kenan. Amma wanda ya je bari ya je ya gwada ya gani yana yi ko baya yi, abin yana yiwuwa ko baya yiwuwa, bai yadda da bokancin ba, bai yadda da abin ba, to wannan sai yayi kwana 40 Allah bai karɓi sallar shi ba. To ballantana kuma shi bokan karan kanshi ko ɗan duban ko mai sihirin. Don haka wannan shine abin da shari'a take mana nuni a kai dangane da abin da ya shafi waɗannan jinsin na mutane, waɗanda su ne mutane masu haɗari a cikin al'umma. Duk wanda kaga ya zo ya kama wani ɗan shago ya buɗe yana ma mutane duba da bokanci, to wayannan mutanen haɗarinsu gara a aje muku 'yan kidnapping guda 100 a cikin al'umma, da samun muku boka ƙwaya ɗaya a cikin mutane. Wayancan suna lalata muku duniya ne, wayancan kuma suna lalata muku lahira. Iyakacin wayancan su kashe mutum ko su ɓata dukiyar mutum, shi kuma wannan ya lalata addinin mutum, ya lalata mai lahirar shi gaba ɗaya, ya jefa shi fushin Allah. Zuwa wurin shi kawai kai kwana 40 Allah bai karɓi sallar ka ba. To ballantana kai da ka bashi shago ka aje shi a cikin gida, ka aje shi a gida ka bashi masauki, kai ne mai masaukin boka. To shi mai masaukin ya mai hukuncin shi, ya za a yi da shi? Wanda ya zo ziyara a gidan naka ba za a karɓi shekarar sallar shi ba kwana 40. To kai da kake a gidan kuma ka aje shi da kai da iyalinka, ko kuma meye matsayinku? Da haka al'amari ne wanda yake mai haɗari. Sannan kamar yadda Allah ya faɗa, sihiri ba zai iya cutar da kowa ba sai da izinin Allah. Ba wanda zai iya cutar da kai da wani sihiri in ba Allah dama ya ƙaddara maka wannan abun ba. Da haka sihiri baya tasiri a karan kanshi sai ya dace da ƙaddarawa Allah akan al'amari. Don haka al'imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, ya ce anfa'u ma yusta'malu li idhabi sihir ma anzalallahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Mafi fa'ida, mafi amfanin abin da ake amfani da shi wurin tafiyar da sihiri da lalata sihiri da kore sihiri shine abin da Allah ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na wahayi. Ba ka da wani abu da yake ɓata sihiri da yake kare mutum daga sihiri kamar wahayin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce wa huwal mu'awwidhatan, su ne mu'awwidhatan, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Ya ce ba ka da wani abu da zaka kare kanka daga sihiri kamar waɗannan surorin guda biyu. Ya ce wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi manzan Allah ya ce lam ya ta'awwaz al-muta'awwidhu bi mithlihima, babu wani mai neman tsari da ya nemi tsari da wani abu wanda ya kai neman tsari da waɗannan surorin guda biyu. Mana duk wani abu da zaka nemi tsari da shi, ba wani abu da zaka nemi tsari da shi da ya kai tsarin waɗannan surori guda biyu da za su samun maka kariya daga Allah, daga duk wani abu na shaiɗanu da zai cutar da kai. Sannan yake cewa wa kadhalika qira'atu ayatul kursi, haka kuma karatun ayatul kursiyu, ya ce wannan yana cikin mafi girman tsari Da mutum zai samu daga sihiri. Sai ce fa innaha muttaridatul ko mutridatul lishaitan, domin ita Ayatul Kursi sura ce wadda take kore shedanu daga duk inda ta ake karanta ta. Mun karanta a farkon tafsirin wannan surar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi, hadisin Abu Umama wanda Imam Muslim ya rawaito da Imam Ahmad, wanda manzon Allah yake cewa: "Iqra'u suratal Baqara", ku karanta suratul Baqara, fa innaha baraka, fa innaha baraka wala yastati'uha al-batala. Domin karanta suratul Baqara albarka ne, kuma masu sihiri da bokaye da shedanu ba yadda za su iya da suratul Baqara. Haka manzon Allah ya faɗa. Haka ba abin da yake rushe tasirin masu sihiri da shedanu kamar suratul Baqara. Haka qul a'udhu birabbil falaq, haka qul a'udhu birabbin nas, haka kuma a suratul Baqara din musamman Ayatul Kursi. Da haka idan mutum yana da Qur'ani, to yana da babban kariya daga duk wani sharrin shedanu na mutane da kuma shedanu na aljanu. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kiyaye mu daga faɗawa cikin irin waɗannan haɗarurruka da Allah maɗaukakin sarki yake mana gargaɗi a kansu, waɗanda Allah yake tabbatar mana da cewa kafirci ne faɗawa cikin irin waɗannan aikace-aikace.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Mun ji tun da muka taso magana ana fuskantar da ita ne zuwa ga Yahudawa, imma dai Yahudawa na da ko kuma Yahudawa na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan sai Allah ya dawo da kiran zuwa ga masu imani. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Ɗaya daga cikin waɗannan kiraye-kiraye da Allah ya yi a cikin Alƙur'ani guda 88. Da haka Allah ya buɗe ta wannan da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kamar yadda magabata suke cewa in ka ji Allah ya yi kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka kasa kunne. Ɗayan abubuwa guda biyu ne, ko dai wani alkhairi ne Allah zai kira ka ya ce ka zo ka aikata, ko kuma wani mummunan aiki ne Allah zai maka gargaɗi ya hana ka aikatawa. Daka da kaji ya ayyuhal ladina amanu, ɗayan biyu ne, ko a kira ka kai wani abu na alkhairi wanda zai kuɓutar da kai duniya da lahira, ko a yi maka gargaɗi akan wani mummunan aiki na sharri wanda zai halakar da kai a duniya ko a lahira. Da haka Allah ya kira masu imani ya ce la taqulu ra'ina, kada ku rinka cewa ra'ina idan kuna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qulu, ku rinka cewa unzurna, ku rinka ce ma manzon Allah unzurna, ka ɗan saurara mana. Ku yi amfani da wannan kalmar, kada ku rinka yin amfani da waccan kalmar. Wasma'u, sannan kuma ku saurari abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa muku. Walil kafirina azabun alim, kuma lallai kafirai suna da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala duniya da lahira. Wannan ayar umarni ce da kira ake yi ga muminai, amma kuma a cikinta ita ma ta ƙunshi wani bayani ne na wani mummunan aiki daga cikin miyagun aikin Yahudawa. Har yanzu dai akan miyagun ayyukan nasu ake magana, amma sai aka yi magana da muminai, aka hana su su yi wannan mummunan aikin da Yahudawa suke yi, saboda a sake nuna mana wani mugun aikinsu. A baya ayoyin da suka wuce an faɗa mana ayyukansu ne na wa'yancan da suka gabata a baya. Yanzu kuma sai za a zo a buɗe mana wani shafi na miyagun ayyukan na yanzu waɗanda ake saukar da Alƙur'ani a gabansu.
Su ma suna nan daga cikin miyagun ayyukan da suke aikatawa ga irinsu. Aikin shine munana ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙoƙarin sai sun cutar da manzan Allah ta kowace hanya, hatta a magana sai sun faɗi maganar da za ta zama zagi ne da cutarwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka sai Allah ya kira masu imani ya ce, in za ku yi magana da manzan Allah, kada ku rinka amfani da kalmar ra'ina, ku rinka amfani da kalmar unzurna. Kalmomi ne guda biyu wanda duka ma'anarsu guda ɗaya, amma sai aka hana su su yi amfani da waccan kalmar, aka sa su su rinka yin amfani da ɗaya kalmar wadda duka tana ba da ma'ana ne guda ɗaya, saboda nuni da akan mugun aikin Yahudawa, wanda yake jawo zuwa ga menene sanadin da ya sa Allah ya hana muminai su yi amfani da wannan kalmar. Waɗansu malamai suka ce kalma ce wadda muminai suke faɗanta ga manzan Allah. In sun zo gaban manzan Allah, manzan Allah yana magana, za su ce ra'ina ya Rasulallah, ya manzan Allah ɗan saurara mana, mana bari mu fahimci abin, abi a hankali, a yi daki-daki. Shi ne ra'ina, daidai take da kalmar unzurna, ɗan dakata mana, ɗan bi mu a hankali. Sai Allah ya ce to sahabban manzan Allah suna magana da manzan Allah da wannan lafazin. To sai zama Yahudawa a yarensu na Abraniya suna da wata kalma wadda take shige da wannan kalmar ta ra'ina, shine kalmar ra'ina, wadda su a yarensa haka suke faɗan waccan kalmar. Ita kuma waccan kalmar a wurinsu zagi ne da cin mutunci, suna amfani da ita ne a wurin zagi. Ma'anarta daban a wurin Larabawa, ma'anarta daban a wurin Yahudawa. To da suka ji wannan kalmar sai suka ɗauke ta, dama muna zagin shi a bayan idon shi, to ai ga dama ta samu, sai mu zo mu zazzage shi a gaban shi bai sani ba. Da haka sai su zo gaban manzon Allah in yana magana sai su ce ra'ina ra'ina, su rinka maimaita mai wannan kalmar da matsayin waccan ma'anar, amma su ma'anarsu suke nufi daban, zagi suke yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina. Ana daga yau duk wanda ya imani da Allah ya daina amfani da wannan kalmar, a ɗauko ɗaya kalmar wadda ba ta da harshen damo a yi amfani da ita. Daga nan za a gane wane ne fajiri, wane ne munafiki, wane ne kafiri, wanda zai ɗauko wannan kalmar yana amfani da ita akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yana daga cikin wajahin da wasu malamai suka ce shi yasa aka saukar da wannan ayar. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, kalma ce wadda tana da ma'ana take da shi ingantacciya, ma'ana ce mai kyau ingantacciya, ana cewa unzurna, ana cewa ra'ina. To amma mutanen Hijaz, mutanen yankin Hijaz wanda suke a yankin Makka da Madina daga cikin Larabawa, ba sa amfani da kalmar ra'ina sai idan wanda za su yi magana da ita izgili za su yi mai. Idan suna so su yi ma mutum izgili ne sai su yi amfani da kalmar ra'ina, ba za su yi amfani da kalmar unzurna ba. Amma asali a wurin Larabawa gaba ɗaya kalma ce iri ɗaya, ma'anarta ɗaya. To amma isti'malin yadda wasu daga cikin ƙabilun Larabawa suke amfani da ita, suna amfani da ita a wani nau'i na ƙasƙantarwa. To shi yasa sai ya zama aka hana mumine su yi amfani da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda kare matsayi da daraja da martaba da kuma ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wurin magana. Mana hatta maganar idan akwai lafazin da zai iya hararo da wata ma'ana, ko wasu suna iya fahimtar lafazin ko kalmar a wata ma'ana, to a aje wannan kalmar a kauce mata idan an zo za a yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Suka ce wannan shi yasa aka ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Waɗansu malamai kuma suka ce har yanzu suna nan ma'anarsu ɗaya, amma a wurin amfani da kalmar akwai nau'in bambanci. Shine galibi kalmar ra'ina, zaka ce ma mutum ra'ina, ana amfani da ita ne ga wanda yake daga sama zuwa ƙasa. Mana babba ne in zai yi amfani da ƙanana, zai yi musu magana, shine zai ce musu ra'ina. Amma ƙarami baya ce ma babba ra'ina a wurin magana, amma dai ma'anarsu ɗaya da unzurna. Hatta a yaruka za ka samu akwai kalmomin da za ka iya magana da shi ga wanda yake sama da kai, ko kuma za ka iya amfani da kalmar akan wanda yake ƙasa da kai, amma wanda yake sama da kai ba za ka yi mai amfani da wannan kalmar ba, kuma duk ma'anarsu ɗaya, ma'anarsu ɗaya, amma ba za ka faɗa mai wannan kalmar ba saboda shi babba ne, amma kuma ƙarami za ka iya faɗa mai wannan kalmar. Suka ce to wannan kalmar ita ma haka take, da ra'ina da unzurna. Unzurna za a iya amfani da ita ga kowa, amma ra'ina galibi tana nuna wanda ya faɗa ma wannan kalmar kamar yana sama da kai, kai kana ƙasa da shi. Shi yasa sai aka hana yin amfani da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ce la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Har ila yau waɗansu daga cikin malamai suna kawo kalmar da wata ma'ana daban, ta kalma ce wadda take ɗaukan almufa'ala, take da wazanin mufa'ala, ma'anar mufa'ala a cikinta take, ma'anar ka yi min in yi maka. Kalmar ra'ina haka take ɗauka. Idan ka ce ma mutum ra'ina, ma'ana kana nufin ka saurara min, ni ma zan saurare ka. Ma'ana in baka saurare ni ba, me kenan? Ni ma ba zan saurare ka ba. Suka ce akwai wannan nau'in ma'anar a cikin wannan kalmar ta ra'ina, saboda akwai mufa'ala a cikinta. Da aka soke ta saboda ya zama akwai ladabi a wurin magana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu kuma suka ce har ila yau Yahudawan ne suke amfani da ita, amma suna amfani da ita ne a matsayin kalma ta Larabci, ba wai a matsayin wata kalma tasu ba. Mana idan an ce ra'ina, suna nufin me? Wane ne ra'i? Mai kiwo ko? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mana idan sun ce mai, sai su zo su ce mai ra'ina, mana suna nufin mai kiwon mu, kamar wani ma'aikacinsu ne da yake musu kiwon dabbobi. Da wannan ma'anar suke faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalmar, ba da ma'anar da sauran masu imani suke manzon Allah magana ba. Mana suna zuwa da kalmar da wata ma'ana ta ƙasƙanci da wulaƙanci, su zo su faɗa ma manzon Allah ita a gaban shi. Da duka waɗannan ma'anonin dai suna nuna kalmar tana da wani nau'i na wani abu wanda zai iya shigar shubaha ta rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya hana, ya ce la taqulu ra'ina, kada ku rinka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ina, saurara mana. Kada ku rinka amfani da wannan kalmar ta ra'ina a ba da wannan ma'anar. Wa qulu zurna, ku rinka cewa kaɗan dakace mu, kaɗan jira mu. Wasma'u, kuma idan yayi magana ku kuma ku saurari abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa. Sauraro a nan irin wancan sauraron da aka faɗa ma Yahudawa, khudhu ma atainakum bi quwwatin wasma'u. Wane irin sauraro ne a can? Sauraro dama in dai mutum yana da kunne, sai an ce mai ya saurara? Ba sai an ce mai ya saurara ba, in dai sauraro ne na lafazi. Duk wanda yake da kunne, magana kawai za a yi, dole ya saurara, ko yana so ko baya so, sai dai ya toshe kunnen ya ƙi ji. To amma me yasa ake cewa wasma'u? Shine abin da ya gabata a waccan ayar.
Ana nufin sauraro na karɓa da ɗa'a da kuma aiki da abin da aka ji, ba wai sauraro na kunna kawai, na sauti na fatar kunna ba. Da haka a nan Allah ya ce ku saurara abin da ake faɗa muku, ya ku muminai. Idan kun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kun yi magana da shi, shi ma ya yi magana da ku, ga ladabin yadda ake so ku yi mai magana. Sannan kuma idan ya yi maganar, wasma'u, ku saurara, sauraro na ɗa'a da biyayya da aiki da shi, ba irin wancan sauraron na Yahudawa ba, wanda su da aka ce su saurara suka ce sami'na wa asaina, mun ji mun kuma ba za mu yi ba. Ku ku saurara, sauraro na karɓa, sauraro na aiki da abin da a manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake umartar ku da shi. Shine wa qulun zurna, sannan wasma'u. Da haka a nan a wannan ayar ta ɗauki ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, ƙari akan miyagun ayyuka na Yahudawa waɗanda suke zamani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wurin rashin ladabi ga annabawa, kamar yadda suka saba, yadda suka munana ladabi ga Annabi Musa, haka suka munana ladabi ga Annabi Isa, har ma suka yi da'awar kashe shi a matsayin sun kashe shi. To haka kuma suka zo suna munana ladabi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayinsu na miyagun mutane marasa ladabi ga Allah, marasa ladabi ga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ɓangare na biyu na ayar kuma yana koyar da muminai ladabin magana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin mu'amala da manzan Allah ba daidai take da mu'amala da wani wanda ba shi ba. Shi yasa hatta wurin kiran shi Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kada ku sanya kiran manzon Allah a tsakaninku ya zama kamar yadda sashinku yake kiran sashi. Daga manzon Allah kana kwala mai kira, kana kiran shi, kana ƙofar gida kana kiran shi daga cikin gida, kamar yadda kuke yi ma junanku. Allah ya ce to kada ku sa kiran manzon Allah ya zama irin kiran da kuke yi ma junanku. Sannan hatta magana a gaban manzon Allah, Allah ya nuna ladabin yadda za a yi magana da shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku waɗanda suka yi imani, in kun zo wurin manzon Allah za ku yi magana, kada ku kuskura ku yi magana sautin ku ya zama ya fi sautin manzon Allah ɗagawa. Bala an ka zo gaban manzon Allah za ka yi magana, dole sautin ka ya zama ƙasa da sautin manzon Allah. Kada ya zama sautin manzon Allah yana ƙasa, kai sautin ka yana sama. Wannan shine gaya wurin ladabi da girmamawa, wanda ba a yadda ka fifita komai akan shi ba, hatta sautin shi ba a yadda sautin ka yafi nashi ɗagawa ba a wurin magana. Wannan shine ƙololuwar girmamawa da Allah yake yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hakan ka zo za ka yi magana da manzon Allah, sai ka ga ya gejin sautin manzon Allah yake, ya kuma kai ya kamata sautin ka ya kasance daga wannan sautin na manzon Allah. Saboda in ka kuskura ka saba wannan da Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli, kada ka ku rinka daga ma manzon Allah sauti, ka jahari ba'dukum li ba'd, kamar yadda sashin ku yake daga ma sashi a wurin magana. Idan kuka yi haka fa, me zai faru in aka kuskura wannan ladabin? Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah zai rushe aikin ku gaba ɗaya ba ku sani ba. Wani aiki ne idan aka yi Allah ya ce zai rushe aikin bayi gaba ɗaya? Shirka da Allah. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Inda za ka yi shirka da Allah zai rushe aikinka. Amma a nan sai Allah ya ce in za ka ɗaga sauti ga manzon Allah yadda kake magana da kowa da kowa, Allah ya ce to Allah zai rushe aikinku ba ku sani ba. Irin uƙubar da za a yi ma wanda ya shirka a rushe aikin shi, haka za a rushe aikin wanda ya munana ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wurin magana fa ake magana.
Ba ana nufin ya faɗa mai wata mummunan magana ba ba. Ana nufin yanayin sautin da yanayin maganar, yadda za ka yi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Aikin ku zai rushe ba ku sani ba. Shi yasa magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ƙaramin al'amari ba ne. Kiyaye lafazi a wurin mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ƙaramin al'amari ba ne. Da haka ladabi ga manzon Allah ya sha bamban da ladabi ga kowa, saboda matsayin manzon Allah ya wuce matsayin kowa. Manzon Allah ba daidai yake da matsayin kowa a cikin halittun Allah ba. Matsayi ne na musamman, matsayi ne Allah ya aje shi a wannan matsayin yake koya ma mutane yadda ya kamata su yi ta'amuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa girmamawa da kyakkyawar mu'amala da kyautata magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ba yadda ka saba magana da kowa ko ka saba magana akan kowa, haka in ka zo za ka yi magana da manzon Allah kuma za ka yi magana ba. Za ka ana magana da manzon Allah da girmamawa da mutuntawa da sanin matsayin manzon Allah da kuma hararo da irin ladibban da Allah subhanahu wata'ala ya aje akan ta'amuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan a wuri ɗaya yana ƙara sanya ma mumini ƙauna da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ta yaya mutum ba zai ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba bayan Allah ne daga saman al'arshi yake yin wahayin yadda za a yi mu'amala da manzon Allah? Yaya mutum ba zai so manzon Allah ba? Allah yana wahayi yana cewa in za ku yi magana da manzon Allah, la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Ka san yana da matsayi a wurin Allah kenan. Da yana da matsayi a wurin Allah, wajibi ne ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kowa. Sai ka so manzon Allah sama da kowa, sannan imaninka yake cika. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Haka manzon Allah ya ce, ɗayanku ba zai zama mai imani ba sai na zama ni na fi soyuwa a wurin shi fiye da iyayen shi, fiye da 'ya'yan shi, fiye da mutane gaba ɗaya. Ya zama yana son manzon Allah sama da kowa. Ya zama duk abin da aka kawo a duniya aka ce ga na manzon Allah, ba zai kalli na kowa ba. Duk abin da aka ce ga yadda manzon Allah yake yi, ba zai saurari na kowa ba. Duk abin da aka ce manzon Allah ya ce ga yadda za a yi, to ba zai sauka daga wannan abin ba. Wannan shine san manzon Allah da ƙaunar manzon Allah. Zaka ba san manzon Allah baki ba ne kawai zaka faɗa. In ka faɗi san manzon Allah, to a ga waɗannan abubuwan sun tabbata. Don ma'anar ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ta ƙunshi abubuwa da yawa a ciki. Shine ta'atuhu fi ma amar, wa tasdiquhu fi ma akhbar, wa ijtinabu ma anhu naha wa zajar, wa an la yu'badu Allah illa bima shara'a. Shine duk abin da manzon Allah ya faɗa kai mai da'a. Shine ma'anar ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbara. Duk abin da manzon Allah ya ba da labari, ko kwakwalwarka ta ɗauka ko bata ɗauka ba, in dai manzon Allah ne ya faɗa, ka gasgata ka yadda da shi. Sannan kuma duk abin da manzon Allah ya ce a bari ko ya ce a yi, za ka yi in ya ce a yi, za ka bari in ya ce a bari. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abu na huɗu, Allah yu'badu Allah illa bima shara'a. Kada a bauta ma Allah sai da abin da manzon Allah ya zo da shi. Duk Yadda za ka yi ibada, za ka tsaya ka nemi ya manzan Allah ya ce a yi, ya ce a yi sallah, ya ce a yi ƙiyamun laili, ya ce a yi zikiri, ya ce a sa kaya, ya ce a yi kaza. Duk wani abu da za ka bauta ma Allah da shi, to sai ka nemo ya manzan Allah ya shar'anta. To wannan shine ma'anar ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Da haka ka yi ma manzan Allah ladabi a aikace, ka yi ma manzan Allah ladabi a mu'amalance, ka yi ma manzan Allah ladabi a duk inda ya kama, da duk inda sunan manzan Allah zai gifta, ya zama akwai ladabi akan wannan al'amarin. Daka ba a izgili da manzan Allah, ba a izgili da sunan manzan Allah, ba a izgili da salatin manzan Allah, ba a kwamedi da duk wani abu da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na kusa ko na nesa. Da wanda ya yin da wanda ya ɗauka yake dariya da shi ɗin, duka ridda suke yi daga cikin addini. Duk fita suke yi daga addini. Da haka mu kiyaye waɗannan abubuwan, musamman harkar kwamidi ɗin nan a wannan zamanin. A ɗauko wani abu na manzon Allah a rinƙa mai da shi abin wasa, abin dariya, har a matsayinka na musulmi ka rinƙa sharing kana sawa ko kana kunnawa kana kallo kana dariya. Wannan ya fi munana ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya kira masu imani da cewa la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u, ku rinka magana wadda ta dace da makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasma'u, kuma ku rinka sauraron manzon Allah, walil kafirina azabun alim. Idan kun ƙi ji, kun ci gaba da abin da Yahudawa suke yi na munana magana da manzon Allah, to ku sani kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan gargaɗi ne Allah yake yi akan wanda bai ji maganar Allah ba, wanda ya ci gaba da mu'amalantar manzon Allah da miyagun maganganu. Allah ya ce walil kafirina azabun alim. Wannan ya tabbatar musu da cewa wannan abin da suke yi na zagin manzon Allah kafirci ne. Da haka Allah ya ce kafirai suna da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan tsabar gargaɗi ne da tsawatarwa daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga duk wanda ya imani da Allah, har ma wanda bai yi imani da Allah ba yake kan wannan al'amarin, to ya sani Allah yana da azaba mai raɗaɗi ga waɗanda suka kangare ma Allah, suka ƙi bin abin da Allah ya yi umarni a bi na addini gaba ɗaya, da kuma abin da ya shafi ladabi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka wannan shine kaɗan daga cikin abin da waɗannan ayoyin suka ƙunsa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.